Jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wa duniya cewa ba su da matsala ga duk shawarar da magoya bayan su suka yanke kan batun matsin lamba da suke fuskanta sakamakon shirin sauya shekar gwamna zuwa APC. Madugun ɗariƙar Kwankwasiyyan ya buƙaci magoya bayansa da ke cikin gwamnatin Abba Kabir Yusuf su saka hannu don bayyana matsayarsu a siyasance domin rage tashin hankalin siyasa da ke ƙaruwa a jihar. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a ranar Talata a cikin wani bidiyo da mai taimaka masa a harkokin yaɗa labarai Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A cewarsa, yanayin siyasar Kano wani yanayi ne na fafatawa tsakanin haske da duhu, yana mai jaddada cewa ƙungiyar Kwankwasiyya na da tsari da manufa bayyananniya da ba za a iya canza su ba. Duk da cewa Kwankwaso ya ƙi amincewa da kiran da ake masa na bin gwamna zuwa APC, ya nuna damuwa kan rahotannin da ke cewa ana tilastawa zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli, sakatarori da sauran masu riƙe da muƙamai su sanya hannu a takardu don bayyana matsayarsu a siyasance. Rahotannin shirin Gwamna Yusuf na sauya sheƙa zuwa APC sun jawo tsaiko a dangantakar da ke tsakaninsa da Kwankwaso, in ji jaridar Daily Trust, wanda shi ne babban jagoran siyasar da ya ɗora shi a mulki tun da daɗewa. Kwankwaso ya nuna damuwa dangane da shirin gwamna na sauya sheƙa, inda ya ce hukuncin ya jefa firgici da damuwa a zukatan zaɓaɓɓun jami'ai a ƙarƙashin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Daga ƙarshe, Kwankwaso ya bayyana cewa bayan tuntuɓar manya masu ruwa da tsaki, ya yanke shawarar baiwa dukkanin jami'an da ke fuskantar matsin lamba, ciki har da shugabannin ƙananan hukumomi, kansiloli da sauran zaɓaɓɓun jami'ai, damar bayyana biyayyarsu ga gwamna.
Sai gashi yau Kwankwaso ni abin kunya, wallahi na ɗauka jan wuya ne, ashe ba jan wuya ba ne. Ina ihu ina cewa a ci daɗi lafiya, a yi wane ne, duk daɗin ba da kai aka ci ba. Ai duk abin da gwamnatin Abba ta yi training ɗinka ne, kuma duk hannun waƙa cika tashin da aka yi a cikin wannan gwamnatin, da ruwanka da kuma ruwan 'ya'yanka da ruwan kuma gwamna da ruwan 'ya'yan gwamna. To abin da yake wa Kwankwaso ciwo, yau gashi yaron da irai na shekara 40, yau gashi Ganduje ya karɓe shi. Shi kuma Ganduje ina cikin farin ciki saboda kokawar ya kada Kwankwaso, saboda zai karɓi ɗan gidan Kwankwaso da suka shekara 40 nan. Ina ganin zai ƙara kansa credit, kuma ba zai ƙara kansa credit ba. To kaga wannan kokawar zai gamu da ƙalubale. Ai Abba har yanzu turwaɗi ne a siyasa. Ai ba turwaɗi, ka san irin gyaɗan nan idan ta fara fitowa, ai akwai turwaɗi wanda bai yi ƙwaya ba, da ka latsa shi sai i fashe. To wannan Abba turwaɗi ne a siyasa, ai bai goge a siyasa ba. Amma abin da na gani, cin amana da Kwankwaso yake cewa an masa, shi ma muciyin amanan ne a siyasa. Don haka ja ya ɗauko, ja ya ɗauka, ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Ai kaga tarihin da na kawo maka, duk gwamnonin da suke Kano babu wanda ba su ci amanar iyayen gidansu ba, dukkansu.
Duk magabatan.
Dukkansu. Kabiru Gaya ne kawai, Sabo Bakin Zuwa kuma Allah bai wa, a'a, Allah bai wa Malam Aminu tsawon rai ba. Ka san ya ci gwamna ne, Malam Aminu Kano ya mutu. To shi wannan ba za mu iya masa mu yanke masa hukunci ba, amma dukkansu buƙatar kansu ce. Butulcinmu kawai da muka Malam Aminu shine akan gaskiya, akan aƙida, ba dan rimiya azurta ba. Sai da EFCC ta kira wani, abin da ake faɗa kenan ake zargi, ba ni na faɗa ba wannan, saboda kuɗin da aka ga an tura akan soyayya. To kaga wannan shi yake nuna dukkan su maɓarnata ne, talakawa suke yaudara, ƙarya suke yi, ba don talakawa suke yi ba, saboda kowa ya ji wannan labarin. Ci ga siyasa ko ga ɗan siyasa, tarihi shi yake maimaita kansa. Bari an ɗauko ma jamhuriya ta biyu wacce aka yi da ni. Jamhuriya ta ɗaya da mahaifina aka yi shine NEPU da NPC, amma an yi PRP da ni da NPN.